Kalla ne, kalla ne, kalla, kalla ne, kalla ne, kalla, kalla ne, kalla ne, kalla ne, kalla, kalla ne, kalla ne, kalla.
Saudat.
Na'am.
Saudat, to yaushe za mu samu zaman lafiya a cikin gidan nan ne? Dan Allah.
Sai ranar da aka ɗaura maka aure da kai da Zara'u.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saudat, dan girman iyayenki. Yi haƙuri, canza halayenki. Koma kamar yadda kike a da.
Duk abin da ya faru a cikin gidan nan, tun daga farko har ƙarshe, kai ne ka jawo, kuma kai ne sila.
Duk na ji, kuma na karɓa, na kuma baki haƙuri. Don girman Allah Saudat, sauke kayan yaƙi, tsaya ki zaman aure. Wallahi, wallahi, wallahi babu komai tsakanina da Zara'u.
Duk ta yaya ne za mu tabbatar da haka?
Ta hanyar faɗa miki gaskiya ne, kuma gashi na faɗa miki, kuma har rantsuwa na yi miki.
Oh, yanzu dai idan na fahimce ka, ka dawo layi. Ka fahimci abin da nake faɗa maka daidai ne. Sannan kuma ka gane kuskurenka na baya ko?
Eh.
To ka maida Zara'u gaban iyayenta.
A'a, ya haka ne? Ita me laifinta?
To ina so ka sani, muddin baka shirya maida Zara'u gaban iyayenta ba, baka shirya zaman lafiya a cikin gidan nan ba.
Yanzu saboda Allah, yarinyar da muka ɗauko ta tun bata san kanta ba, har ta girma ta fara mallakan hankalin kanta. Za mu ɗauke ta mu maida ita gida? Kina ganin hakan ya dace?
Wannan kuma matsalar ka ne. Duk ya rage naka.
Ummi.
Na'am.
Kina ta ƙoƙari ki fahimtar da ni irin raɗaɗi da zafin da kike ci a zuciyarki akan yaudarar da ɗan Dubai ya miki. Idan na fahimce ki haka ne?
Tabbas haka ne.
Idan lissafi na ya zo daidai, me kike buƙata a wurina?
Kamar yadda na faɗa miki, ɗan Dubai ya yaudare ni. Na ji ba daɗi. Ba ni da wani buri a cikin zuciyata da ya wuce in sa shi a cikin masifa kamar yadda ya saka ni, ko ma ta fitawa. Wannan dalilin ne ya sa na zo wajenki a cikin irin basirar da Allah ya sa ya baki. Ki taimaka min domin in samu in cika burina.
Ummi kenan. Da farko dai haƙuri zan baki, don buƙatar ki ta ci karo da ɗabi'ata. Zan iya aikata komai idan na yi niyya, amma ban da abu biyu.
Kamar me da me kenan?
Ba na shiga tsakanin mutum da iyayensa. Ba na shiga tsakanin masoyi da masoyin shi, kamar yadda ba na shiga tsakanin miji da matarsa.
Na yi tunanin damuwa ta damuwar ki ce. Na yi tunanin matsala ta matsalar ki ce. Sai kuma na ga saɓanin tunanina a kanki.
Ki yi haƙuri. Ba na shiga tsakanin masoya, saboda ba su da tabbas. Idan na fara faɗa da shi, sai na kai shi ƙasa. Ke kuma daga baya za ki zo ki ce in ƙyale shi. Tausayinsa zai shiga zuciyarki saboda akwai sauran soyayyar shi a cikin zuciyarki. Ni kuma idan har zan yi abu a dakatar da ni, gara ma a ce ban fara ba.
Ki taimaka min ƙawata. Na san abin da kike gudu kenan. Kuma insha Allah ba za ki taɓa samun hakan daga gare ni ba. Domin ina mai tabbatar miki babu wani so ko ɗigon tausayi a.
A cikin zuciyata.
Ki yi haƙuri, Ummi. Ki bani sati ɗaya. Zan kawo miki ƙarshen ɗan Dubai. Tura min details ɗinsa da duk wani abu da kika sani a kansa. Zan yi miki maganinsa. Oga, taimakonka nake nema.
Taimako na kike nema? Taimako na kuke nema ko kuma kike nema?
Nake nema.
Yanzu na ji bas.
Ina shirye-shiryen fita farauta ne. Kuma masana dajin sun tabbatar min da ko na shiga akwai inda mata ba sa zuwa.
Wa kike farauta? Kura ko zaki ko damisa?
Wani kare ne mai haushi.
Haba 'yar baba, kin san me kike faɗa kuwa?
Na sani, shugaba.
Yanzu saboda Allah 'yar baba, farautar karen ne sai kin haɗa da namiji?
Na sani, shugaba. Lissafin ne a haka.
Amma babu komai. Za a yi miki. Menene sunansa?
Ɗan Dubai shi ne sunansa.
Za mu yi bincike a kansa.
Kalla ne, kalla. Kalla ne, kalla.
Amaryata, har yanzu baki tura min hotunan nan. Kin san fa bikin mu saura sati. Ya kamata a ce kin tura min hotunan nan domin in tura ma mai design, domin ni kaɗai yake.
To baby, wallahi ni na rasa ma yadda zan yi. Matsalar ce daga na siyi data nasa sai ta zuƙe. Ni na rasa ma wace data zan yi amfani da ita.
Amarya da ango, kwantar da hankalinku, ba ku da labarin Oscar G Data?
Oscar G Data?
Ƙwarai ko, Oscar G Data. Za ku iya sauke manhajar Oscar G Data domin ku mori garaɓasa akan wayoyinku na hannu akan Apple Store da kuma Play Store domin ku mori wannan garaɓasa. A Oscar G Data suna sai da 1 gig akan ₦223 kacal. Kuma ku ai sauƙi ya zo.
Tabbas sauƙi ya zo. Kaga baby, sai ka siyi 5 gig na Oscar G Data ka sa mun a wayata. Kai ma ka siyi 5 gig na Oscar G Data ka sa a wayarka. Kaga shikenan, sai in tura ma, kai ma ka tura musu.
Wannan gaskiya ne, haka za a yi.
Sunana Salisu S. Fulani. Ina amfani da manhajar Oscar G Data domin in sauƙaƙe wa rayuwata abubuwan da nake buƙata a yau da kullum.
Sunana Hassana Musa. Ina amfani da Oscar G Data.
Sunana Hassan Social. Ina amfani da Oscar G Data domin in sauƙaƙa rayuwata.
Suna TV subscription, ana biyan NEPA bill, haka zalika kuma ina sayan data domin na dinga chatting da kuma tura saƙonni na a duk inda nake so. Kuma ku yi amfani da Oscar G Data.
Oscar Data ko na.
Lale kalla.
Na yi zurfaffen bincike a kan ɗan Dawai, kuma na samu duk wasu amsoshi da nake buƙata daga gare shi.
Ai dama na san tun da kes ya zo hannunka, komai ya zo ƙarshe.
Gaskiya ne 'yar baba. Dan da a cikin lissafin kawar da shi za a yi, da tuni na kawar da shi. Sai dai kawai ban san menene target ɗinki a kan shi ba.
Gwara da baka kawar da shi ba, domin muna da zaɓi da za mu ba shi, ya zaɓar wa kansa. Idan har ya kuskuren zaɓar abin da ba shi muke buƙata ba, to a shirye muke mu mai duk wani hukunci da ya dace da shi.
Kalli fa.
A ƙarya kake wallahi, ni ba amole nake ba. Kai ne dai amole. Fuska kamar ɗan autan biri.
Dama ni ban ga maka a cikin.
A to kuma zaka tsaya kana kai ta wani magana banza da wofi.
Duk wanda nake bi bashi. Allah na je ƙofar gidansa. Ko a ni ko a kotu, ko a bani ko mu tafi kotu.
Ni fa dan ɗauko na oga ko sisi bai ban ba. Wallahi kwana biyu na sisi ba a bani ba.
In ka daga ta ogan nan naku. Haka za ka zo, haka za ka koma.
Ogan namu? A'a fa. A'a fa, ogan mu ne fa. Kamo ta nan, kamo ta nan. Ka ga yarinya mai kuma tuɗan luwai-luwai. Uwarki uwata ce, ubanki ubana ne, gidanku gidana ne. Tingiri tingiririn gingi, tingiri tingiririn gingi. Kai.
Bashi.
Salama ce fa. Salama, waye ubanta a Najeriya? Waye ubanta a Najeriya?
Taɓa ni, taɓa ni ka ga ubana idan kai shege ne. Ni ina da uban shegu, kuma sai na ga wane ne ya tsaya maka a faɗin garin nan.
A kar ki ga riƙe ni, wallahi kar ki ga riƙe ni. Na fi ki hau, na fi ki iskanci. Allah sai in shuka miki rashin mutunci a garin nan. Kai ba sai mata wane ne ba ne ni?
Kaga, ina raba ka fa.
Ina raba ka fa. Kai. Ha. Allah yana ga wanda ya tsaya maka. Sai na ga wanda ya tsaya miki. Allah sai na ga wanda ya tsaya miki. Malam, je ka mu tafi.
Ni taɓarya ce, kowa ya haɗiye ni, wallahi a tsaye zai kwana. Kai yaro ne baka san Salama ba. Kaga ɗan wannan musayar yawun da muka yi ni da kai, wallahi sai na nuna maka wace ce Salama.
Kai kai kai.
Me yasa kake hana shi bashi?
A'a Salama. Kai, ina gaya maka. Ba na son ka hau kan tudu. Gurin gangara an ke je ma wallahi in ka kukkurce. Sai an ga wata uku baka warke ba wallahi sannan ina gaya maka ba.
Ka bar ni ɓarar da yarinyar nan.
Ka bar ni.
Ina raba ka.
Na ce maka ka bar ni.
Ina raba ka da sallama ba.
Ka bar ni. Ka ƙyale ni.
Na ba na ka bari. Na raba ka da sallama.
Na'am.
Ya aiki?
Komai ya tafi kamar yadda kika tsara. Da farko dai na kira kuma mun yi magana da shi. An samu nasara. Kuma komai ya tafi kamar yadda kika tsara. Dan shi da kanshi ya buƙaci mu haɗu a ranar da muka yi waya. Dan ni ce na ƙi yarda saboda ba haka muka tsara ba. Daga nan sai ya buƙaci mu je hotel mu huta, idan rana ta yi sanyi sai ya kai ni gida. Haka aka yi kuma kamar yadda ya tsara. Muka tsaya wani wuri, ya min siyayya muka wuce. Bayan mun gama ya ɗauke ni, ba mu zarce ko ina ba sai wata unguwa da na ce masa unguwar mu ce. Ya sallame ni, muka yi sallama ya tafi.
Aikinki ya yi kyau, Haibat. Kin yi ƙoƙari. Allah ya huta gajiya.
Amin.
A duk lokacin da na yi tunanin na tura ki gidanku, sai in yi tunanin irin halaccin da iyayenki suka yi min a lokacin da nake neman aurenki. Kuma nakan tuna tsawon shekarun da muka yi da ke ba tare da kin yi ko da yaji ba. Na tabbata duk wani farin cikin da yake tare da su zai gushe daga lokacin da aka ce ga ki a gabansu da sunan saki ko yaji. Ba ni da wani buri a duniya da ya wuce na rama irin halaccin da suka yi min. Sai dai na ga kamar hakan ba zai samu ba, duba da irin sababbin ɗabi'u da kika ɗebo kika shigo da su cikin gidan nan.
Idan ku haka ne, tabbas ka cika cikakken butulu. Dan baka riƙe 'yarsu kamar yadda suka riƙe ka ba.
Wannan kuma ke kike ganin haka? Don ni ba shaidar ki nake buƙata ba, shaidar mahaliccina nake buƙata, ba ke ba.
To idan ka san haka, menene amfanin faɗa min haka?
Na faɗa miki haka ne don na tunasar da ke, ba wai don bani da yanda zan yi da ke ba. Ya kamata ki fahimci wannan, sannan ki gane cewa bautar Allah kike kuma ita ta kawo ki gidan nan.
To ai da sauƙi. Tunda bautar Allah nake yi, ba bautar ka ba.
Na san za ku yi mamakin wannan kiran gaggawar da na yi muku.
Ƙwarai oga. Eh, haka ne.
Musamman ma a wannan lokacin. Saboda haka kowannenku ya kasance a cikin shiri.
Saboda ina da tabbacin ƙasusuwa suna farautar kalla da yaransa. Saboda haka kowa ya kasance a ankare.
Wallahi ni dai ba zan kamu ba wallahi.
Ai barin ma ni Allah ne ma ba zan kamu ba.
Ni dai ƙafarka ƙafa. To koma dai menene, kowa ya san irin takun da zai yi, dinga kallon hagunsa da damansa.
Mai gida, ina da shawara guda ɗaya. Shawara ta shine akwai ƙananan yara a cikin mu. Shi kuma ƙaramin yaro ka san matsalarsa. Matsalarsa za su mana tumbuɗi. Duk wanda ya zo hannu a cikinsu tumbuɗi za su mana. Mu kuma ba ma sabga da mai tumbuɗi. A ja kunnensu da kyau mai gida. Saboda sabgar tumbuɗi ba layin mu ba ne.
Ai oga ci da amai Allah sai 'yan yara. Allah.
Maganar ka gaskiya ce Lafazi. Saboda haka kada yaron da ya sake ya je hannu ya yi tumbuɗi ya fito, to wallahi hukuncinsa ya zama biyu. Saboda haka kowa ya kiyaye. Saboda haka na ja kunnen kowa a kiyaye, ba na son matsala, ba na son a samu matsala.
Sai oga. Yau. Oga ai ba za ka mutu ba. Allah oga sai lokaci yayi.
Amaryata, har yanzu baki tura min hotunan nan. Kin san fa bikin mu saura sati. Ya kamata a ce kin tura min hotunan nan domin in tura ma mai design, domin ni kaɗai yake.
To baby, wallahi ni na rasa ma yadda zan yi. Matsalar ce daga na siyi data nasa sai ta zuƙe. Ni na rasa ma wace data zan yi amfani da ita.
Amarya da ango, kwantar da hankalinku, ba ku da labarin Oscar G Data?
Oscar G Data?
Ƙwarai ko, Oscar G Data. Za ku iya sauke manhajar Oscar G Data domin ku mori garaɓasa akan wayoyinku na hannu akan Apple Store da kuma Play Store domin ku mori wannan garaɓasa. A Oscar G Data suna sai da 1 gig akan naira 223 kacal. Kuma ku ai sauƙi ya zo.
Tabbas sauƙi ya zo. Kaga baby, sai ka siyi 5 gig na Oscar G Data ka sa mun a wayata. Kai ma ka siyi 5 gig na Oscar G Data ka sa a wayarka. Kaga shikenan sai in tura ma, kai ma ka tura musu.
Wannan gaskiya ne, haka za a yi.
Sunana Salisu S. Fulani. Ina amfani da manhajar Oscar G Data domin in sauƙaƙe wa rayuwata abubuwan da nake buƙata a yau da kullum.
Sunana Hassana Musa. Ina amfani da Oscar G Data.
Sunana Hassan Social. Ina amfani da Oscar G Data domin in sauƙaƙa rayuwata.
Suna TV subscription, ana biyan NEPA bill, haka zalika kuma ina sayan data domin na dinga chatting da kuma tura saƙonni na a duk inda nake so. Kuma ku yi amfani da Oscar G Data.
Oscar Data